Kamar da yadda ƙungiya vigilante take hoɓɓasa a kai, na farko dai muna nan a ko'ina a faɗin jihar Kano ko a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wanda kowace unguwa akwai ofisoshi na vigilante, kuma suna ba da wa al'umma gudunmawa 100% a ko da wane lokaci harka ta security ta taso, muna kai ɗauki cikin gaggawa da yardar Allah. Kuma a shirye muke domin mu ga mun tabbatar da tsaro ya inganta a wannan jiha tamu ta jihar Kano. Ni sunana Mahmud Abdulhamid, wakili ne na kwamandan vigilante na jihar Kano, Alhaji Ubale Barau Muhammad Badawa.
Ga wannan taro da ka halarta, an tattauna ne akan abin da ya shafi sha'anin tsaro. Shin wani saƙo kwamanda ya aiko ka da shi?
Ƙungiyar vigilante ta ƙasa reshen jihar Kano tana ba da gudunmawa akan harkar security a jihar Kano. Muna aiki da jami'an tsaro kala-kala, tun daga kan soja, 'yan sanda, civil defense, dukkan wani jami'in tsaro muna ba su gudunmawa domin tabbatar da kyakkyawan tsaro a jihar Kano gaba ɗaya.
Yanzu a ƙarshe, wani tabbaci za ku bayar wajen ci gaba da haɗin gwiwa don tabbatar da tsaro a jihar?
So alhamdulillah, kamar da yadda ƙungiya vigilante take hoɓɓasa a kai, na farko dai muna nan a ko'ina a faɗin jihar Kano ko a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wanda kowace unguwa akwai ofisoshi na vigilante, kuma suna ba da wa al'umma gudunmawa 100% a ko da wane lokaci harka ta security ta taso, muna kai ɗauki cikin gaggawa da yardar Allah. Kuma a shirye muke har yanzu domin mu ga mun tabbatar da tsaro ya inganta a wannan jiha tamu ta jihar Kano.